حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kamar da muka saba haɗuwa a cikin daidai wannan yammaci mai albarka don karanta littafi na Rijal wa Nisa Haular Rasul sallallahu alaihi wasallam na Fadilatu Sheikh Ad-Daktur Sa'ad bin Yusuf Abu Aziz hafizahullahu ta'ala. Mun tsaya akan shaksiya ta ko kuma ƙarshen shaksiya ta Mus'ab bin Umair radiyallahu an. Muka ce a yau idan Allah ya rayar da mu za mu gabatar da muhadara ne akan barnamaj na football a mizanin shari'a. Idan zan tuna daidai, yau kusan muna 23 ga watan Zulƙa'ada shekara ta 1427 hijira ta fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam da garin Makka zuwa Madina. 23 ne ko nawa? Yau yaushe ne ne? Talata ko Laraba ne? Ni dai a lissafi na Laraba ne. To, na kun yi gyaran kura kenan. Bisa ga ikon Allah, maudu'in magana a yau shine football a mizanin shari'a, wato ƙwallon kafa a mizanin shari'a. Don sauwaƙa wa kaina gabatar da muhadara ɗin, na raba maudu'i ɗin gida biyar. Na farko, magana akan al-muqaddima. Na biyu, magana akan aqwalul ulama fi mashru'iyyatiha. Na uku, da ikon Allah za mu yi magana akan ilaluha fi hayatil muslim. Ko kuma na uku mu yi magana akan, na farko mu yi magana akan al-muqaddima, na biyu mu yi magana akan tariku kuratil qadam wa aqsamiha aw wa aqsamuha. Na uku mu yi magana akan aqwalul ulama fi mashru'iyyatiha. Na huɗu, da ikon Allah mu yi magana akan ilaluha. Na biyar shine an-nasiha wal khatima. Allah ya mana jagoranci. Mun fara furta cewa idan Allah ba mu dama za mu gabatar da muhadara akan ƙwallon ƙafa tun a cikin watan Ramadan. A tafsiri na watan Ramadan shekara ta 1427 hijira ta fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Bisa ga ɗabi'a a koda yaushe, idan na ba abu muhimmanci ko tambaya ta yawa a kai, ko kuma jan hankalin mutane yayi yawa a kai, ko ɓarnarsa ta yawa to the extent that hatta mutanen da ake tsammanta musu alkhairi suna fadawa ciki, nakan yi ƙoƙarin ware lokaci na gabatar da muhadara. Idan abu muhimmancinsa bai kai ga haka ba, in ana cikin karatu, da ikon Allah a kowane littafi ake karatu za a samu munasaba a yi magana a kansa. Idan ka zo ka ce za ka karanta da littafin ƙawa'idi ko Akhdari ko Ashmawi ko Izziya ko Risala, da ikon Allah duk saƙon da kake bukatan karantarwa, imma na akida, imma na tauhidi, imma na sallah, imma na zakka, imma na azumi, zaka iya magana a kai. Me dalili? Saboda munasaba ake samu, in ka samu gaba sai ka isar da saƙon da kake bukatan isarwa. Kula ga yawan tambayoyi da kuma matsala da ke ciki, sai muka ce za mu yi muhadara akan football akan a mizanin shari'a, musamman ma saboda irin barna da ke aukuwa dalilin harka ta football, ƙwallon ƙafa. Na farko, barnar ta shafi matasa, suna losing lokacinsu a wannan harka.
Wasu na biyu suna losing ƙarfinsu a wannan harka, wasu na losing dukiyarsu a cikin wannan harka. Na huɗu, hatta imanin suna iya losing a cikin harka ta ƙwallon ƙafa. Ba nan kaɗai ba, wannan al'amarin ya shafi masu dukiya. Ɗan adam da yake da shago na kasuwanci ko aikin gwamnati yake yi, za a biya shi wata albashi a wata. Maimakon yi wa masallacin anguwarsu alkawarin duk wata ɗaya zai ba da ₦10,000 fi sabilillahi, sai je wannan alkawari zuwa ga tim ɗin ƙwallon ƙafa da cewa duk wata ɗaya ya yi alkawarin ba su ₦20,000 ko ₦10,000 ko wani adadi mai kama da haka. Sai ka samu mutane suna alkawarta wa ƙwallon ƙafa dukiyar da ba sa alkawarinta zuwa ga islamiyya, ba sa alkawarinta a duk wata zuwa ga masallaci, ba sa alkawarinta a duk wata zuwa ga makabarta, amma za su iya kashe wannan. Na uku, sai aka samu shugabanni da ba su san addini ba ko shedan ya nasara a kansu. Mutum yana matsayin ciyaman ko gwamna ko wani abu mai kama da haka, sai bar priority na al'umma, ya bar hidima ta al'umma, marayu na cikin halin kakanikayi. Ba nan kadai ba, makarantu sun lalace, matasa na zaune babu sana'a, barna ta yawa a cikin al'umma. Instead of ƙoƙarin tarbiyyantar da matasa da sana'a ta halal a shari'a, instead of gina gidajen marayu, instead of ɗaukan nauyin marayu a riƙa sponsoring karatunsu, sai zama dukiyar al'umma tana karewa a cikin harkar sabon Allah, cikin al'amarin da ba zai amfani al'umma a duniyance ba, ba zai amfane su a lahirance ba. Har ma 'yan adam na tinƙaho da dukiyar da suke kashewa harkar ƙwallon ƙafa da cewa su suna kashe kuɗi, kuma yanzu suka fara irin wannan harka da tare da babu kokonto bittifaƙil ulama da cewa kuɗin da ake samu ta hanyar wannan wasa haramun ne a cikin addinin musulunci. Idan wanda ya kashe ne, haramun ne. Idan wanda aka bawa ne, yana iya kaiwa zuwa ga gaba ta haramun. Kula ga wannan ƙauna da muke wa ‘yan uwanmu matasa, kamar yadda a kwanakin baya ko shekarun biyu muka yi magana akan ‘yan uwa nigogi, to fa wannan ma shafi ‘yan uwanmu masu ƙwallon ƙafa. Matasa ne da dama ake losing jarinsu a wurin, maimakon a tarbiyyantar da su su je su yi haddan Ƙur'ani, maimakon a tarbiyyantar da su su je su yi karatu na zamani da zai taimaki al'umma, maimakon a tarbiyyantar da su su koyi sana'a ta hannu, maimakon a tarbiyyantar da su da ikon Allah su koyi kasuwanci ko wani abu da za su dogara da kai, sai jama'a suna ɗaukan suna kashe musu kuɗi, suna wautar da rayuwarsu, abin da za su kai matakin da ba zai amfane su ba a duniya, ba zai amfane su ba a lahira. Mutum zai je ji ciwon da ba zai iya ƙwallon ba, bai yi karatun addini ba, bai yi karatun zamani ba, bai koyi sana'ar hannu ba, bai koyi kasuwanci ba. Daga lokacin sai ya koma maula. Idan ma wai yayi sa'a, sai ga tunda ya iya ƙwallo, yanzu ya karye ba zai iya ƙwallo ba, sai a bashi tim din ainihin wato coach din tim din ƙwallon kafa, wanda mafiya yawa haka ne. Daga nan kuma rayuwa sai ta yi ta gangarawa a haka har ya haifi ɗa mai addini da za a riƙa cewa babansa fa coach ne, sai riƙa ji baya so. Me dalili? Saboda shi yaron yanzu ya fahimci addini. A cikin nan wurin akwai wanda yake sha'awa a ce babansa shine coach ɗin ƙwallon kafa? Babu wanda yake da sha'awa. To idan ku haka ne, ashe ba ma buƙata mu kama wannan hanya din. Sai mu duba menene matsayin shari'a kan wannan al'amari din. Qur'ani ya karantar da mu me yasa Allah ya halicce mu. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kalmar ibada, duk abun da muka yi in dai bai saba wa shari'a ba, ya zama ibada, matuƙar mun yi ta hanyar da Allah yake so. Karkashin aya ta Qur'ani, malamai sukan yawaita magana akan ƙwallon kafa, musamman malamai na zamani. Ƙarshen suratul mu'minun da Allah ya ce afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un, fata'ala Allahul malikul haq. Allah ya ce afa hasibtum, shin kuna zato ne, annama khalaqnakum, cewa mun halicce ku, abathan, don wasa, wa annakum ilaina la turja'un, kuma ba za ku dawo zuwa gare mu ba? Kuna zaton don wasa Allah ya halicce ku? Fata'ala Allahul malikul haq. Akwai wanda a nan idan aka tambaye shi don wasa Allah ya halicce ka, me zaka ce? Zaka ce eh ne ko a'a? Tambaya Allah yayi. Ko duk yadda kake ƙaunar ƙwallon kafa, duk yadda nake ƙaunar ƙwallon kafa, in ina ƙaunar ko kana ƙaunar, babu kokonto idan ana irgata cikin me ake sata? A cikin sport, wasanni. Wannan babu kokonto. So kula ga wannan, sai Allah ya ce afa hasibtum annama khalaqnakum abathan.
Shin kuna zato don wasa Allah ya halicce ku? A kowane ministry kaje, a kowace jiha kaje, a kowane local government, a kowace ƙasa, football na ƙarƙashin sport ne, sport kuma shine wasanni. To tambaya Allah yayi, sai ka amsa wa kanka a matsayinka na ɗan uwa matashi mai ƙwallon ƙafa, sai ka amsa wa kanka a matsayinka na ciyaman ko ɗan siyasa mai kashe wa ƙwallon ƙafa kuɗi, sai ka amsa wa kanka a matsayinka na gwamna ko shugaban ƙasa ko minista mai kashewa al'umma kuɗin aljihunka ko kuɗin talakawa. Shin Allah ya halicce ka dan wasa ne ko ya halicce ni dan wasa? A matsayina na almajiri in tambayi kaina, don wasa Allah ya halicce ni? Wannan wajibi ne kowa ya amsa wa kansa don me Allah ya halicce shi. Baya ga wannan, fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi nasa da ya zo a cikin Arba'una Hadith, wanda Sheikh Saleh Fauzanul Fauzan hafizahullahu ta'ala da ya zo ƙarƙashin hadisi din sai ke cewa hatta irin waɗannan wasanni a shari'ar Musulunci ba abun buƙata ba ne. Me dalili? Ya ce manzon Allah ya ce min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nishi. Iya daga cikin kyan musuluncin mutum ya bar abin da bai shafe shi ba. A addinance ta wani janibi ƙwallon kafa ya shafe ka? Akwai matasa da dama da muke musu zaton alkhairi, matasa da dama da suke ma da kwaɗayin addini, matasa da dama da suke da respect wa hatta malaman addini. Ba suna mutunta malaman addini a matsayinsu na sunan su wane ba, sai dai don amana da shi na ilimin addini. Sai kaga ana ɗaukan hankalinsu zuwa ga harkan ƙwallon ƙafa. Akwai waɗanda idan ka ga rayuwarsu za ga ta ɗauko rayuwa ce mai kyau. Mutane ne da za ka shaide su da ƙoƙari a karatun addini, da ƙoƙari a karatun zamani, da ƙoƙari a duk harkar da suka saka gaba. Amma da ikon Allah sai ga an tafiyar da hankalinsu zuwa ga wannan janibi ɗin. Maimakon a tarbiyyantar da su kan bin Allah, sai a riƙa ribatan in ma ƙarancin karatu, in ma ƙarancin shekaru, in ma ƙarancin guidance nasu, a riƙa kai su zuwa ga wannan janibi ɗin. Ba mamaki ka samu wanda yake goyon bayan wannan harkar shi baya ya daɗan sai irin wannan abu. Kamar yanzu abin da yake faruwa na bangar siyasa ne, mafiya yawan jama'ar da ke ɗaukan matasa suke endangering rayuwarsu a matsayin bangar siyasa, sara suka, wallahi al'azim ba sa yadda 'yansu su yi. Idan alkhairi ne bangar, me zai hana ka sa ɗanka ya fara ya zama shine shugaban 'yan sara suka na jihar ku ko na local government ko na ƙasar ku? Amma kowa sai ya ɗauki ɗansa ya kai shi UK ko USA ko within the country ya kai shi American University. ‘Ya'yan talakawa sai ya ƙarar da harkarsu a sara suka, wasu kuma ya ƙarar da tunaninsu a wajen ba su ɗan kuɗi a wata suna yin ƙwallon ƙafa. Ba su kai matakin da zai watsar da su sun kama hanyar halaka cikin abun da ba zai amfane su a duniyance ba, kuma ba zai amfane su a lahirance ba. Kula ga wannan, bayan wannan muƙaddima za mu bi maganganu na malamai me suka faɗa akan al'amari na wasanni in general, da wanda kuma suka yi magana akan ƙwallon ƙafa specifically me suka faɗa. Sannan menene tarihin ita ƙwallon gaba ɗayanta? Menene rarrabuwar ƙwallon gaba ɗayanta? Waɗanne illoli ne malamai suka ce ake samu a cikin ƙwallon ƙafa? Daga ƙarshe sai mu yi nasiha zuwa ga waɗanda abun ya shafa, imma a matsayin matasa, imma a matsayin shugabanni, imma a matsayin mu na talakawa. Wajibi ne kowa a cikinmu ya gyara kuskurensa ya koma zuwa ga Allah. Allah ya ba mu ikon gyara kurakuranmu. Tarihu kuratil qadam wa anwa'uha wa aqsamuha, tarihin ƙwallon ƙafa da kuma nau'u'ukanta. Mafiya yawan malaman history sun tabbatar da cewa ƙwallon ƙafa an fara ta nema tun gabanin zuwan Isa alaihi salam. An fara ta a ƙasar China before Christ, 200 or 300 years before Christ. Before zuwan Annabi Isa alaihi salam da shekara 200 ko 300 aka fara ƙwallon ƙafa a duniya. Kuma ƙasar da aka fara ƙwallon ƙafa shine ƙasar China. Su suka fara ƙirƙiro harka ta a tara jama'a a ɗauki ƙwallo ana bugata. Wane turawa wane, wane turawa wane, wane turawa wane. Musamman idan kana bin ababe na history irin ƙasashen China, ƙasashen Egypt, za ka je ka samu ababe da dama har a yanzu suna wanzuwa, wanda da ikon Allah a tarihi tun gabanin zuwan Isa alayhi salam ake tare da su.
In ma ga wani kwando, in ma ga wani kabari, in ma ga wani kabarin zinare da aka yi, in ma ga makarar zinare da aka yi, sai ka ji tun gabanin zuwan Isa alaihi salam shekara 300 da ikon Allah wannan abun ke wanzuwa a duniya. Don haka wanda suka fara yin ƙwallon kafa su ne mutanen China gabanin zuwan Isa alaihi salam. Bayan nan 1410 years Christian era, wanda idan kai lissafi yau kusan shekara 600, sai kuma ƙasar Italy suka ƙara integrating, wato ɗaukaka harkan ƙwallon ƙafa daga yadda ake yin ta na ƙauyanci ko locally a ƙasar China, sai aka dawo da ita yanzu ana yin ta da tsari a ƙasar Italy a shekara ta 1410 Christian era. Idan kai lissafi ya wajen shekara 600. To mutanen Italy kuma su suka fara nazzama ƙwallon ƙafa bayan mutanen China sun ƙirƙiri harkan bugata. Watsuwanta a ƙasashen duniya ta bar Italy ya faru ne ta hannun ƙasar Ingila bayan mutuwar wani mutum da ake kiransa Haris Marma Mafati a shekara ta 1585 years Christian era, shekara ta 1855. Idan kai lissafin wannan shekaru a yanzu takariban za ka samu da ikon Allah kusan shekara 400 da suka wuce kenan. Ƙasar Ingila bayan mutuwar wannan mutum Haris ɗin, yana da sha'awa na harkar ƙwallo. Dukiyar da ya bari sai aka yi dedicating, aka mika dukiyar gaba ɗaya don farfado da ƙwallon ƙafa a ƙasar Ingila. Baya ga wannan, an yi establishing ƙwallon ƙafa a matsayin organization ko union mai zaman kansa a Ingila a shekara ta 1863 Christian era. In kai lissafin wannan kuma za ka samu sama da shekara 150 ko wani adadi mai kama da haka. A ƙasar Ingila suka fara buɗe wani abu da sai kiransa Jam'iyyatu Kuratul Qadam al-Burtaniya, wato suna kiransa da cewa kaman Organization of Britain Football Clubs ko wani suna mai kama da haka. Baya ga wannan, abin ya kambama ya faɗaɗa a 2000 ɗinnan Christian era. Ƙasashen da aka samu suke ɗaukan dukiya mai yawa suna kashe ƙwallo, ko suke participating a World Cup, ko kuma suke ba wa ƙwallo muhimmanci ta ɓangaren da ake gane suwa suka ci gaba ko suwa suke a baya, an samu ƙasa ɗaya akalla ƙasa 130 a duniya wanda suka yi dedicating harkoki da dama zuwa ga ƙwallon ƙafa. Wasu ababen da ke kai mutane suke wannan, na farko akwai ƙarancin sanin addini, na biyu akwai rashin sanin ma 'yancin kai. Idan ka samu lauyoyi da suka san hakikanin kundin barka mulki, in ka ga dama ka ce kundin tsarin mulki, hatta Nigerian Constitution, ka karanta shi from the beginning to the end, layi nawa ne aka ce aje a buɗe Ministry of Sport? Ministry na ƙwallo gaba ɗaya constitution ina yake a ciki? Idan ka dawo state ɗinmu daga farko har ƙarshe, a dokoki ma da aka yi a House of Assembly, zai wahala ka ga doka layi ƙwaya ɗaya da ta yi magana akan football. Dokoki na local governments, local governments a Jigawa ne, local governments a Kano ne, a Bauchi ne, a Gombe ne, a Maiduguri ne, idan ka bi rules na local governments, babu inda za ka samu ka ga an ja layi ƙwaya ɗaya ko biyu a dokar local government ya ɗauki dukiyar local government a kashe harkan ƙwallon ƙafa. Idan ka dawo ko da law, dokoki na local government na jihar da muke magana a ciki gaba ɗaya, idan ka bi from the beginning to the end, abinda ma aka sa doka shine a riƙa gina gidajen marasa galihu, shine aikin local government. Waɗanda suke marayu sun shiga ciki, talakawa sun shiga ciki, amma babu layi ƙwaya ɗaya a law da House of Assembly suka karrara na local government akan layi ɗaya a kashe naira ɗaya a ƙwallon ƙafa. Amma sai ga ababen da aka ce a yi na marayu ne, gyara makarantu ne, duk wannan an gagara yi. Hatta ba da license na buɗe gidajen giya, gidajen karuwai, a ƙarƙashin local government yake ko state government ko federal government? Tambaya nake muku. Yana ƙarƙashin local government ne. Hatta gidajen giya, gidajen karuwai, idan local government suka ce yau ba su yadda a buɗe ba, mai buɗewa?
Kama sai ga an ba da license na gidajen giya, an ba da license na gidajen karuwai, dan dukiyar talakawan ma za su dan samu sararawa ciki sai ta kare a harkan ƙwallon kafa. Wannan al'umma idan aka tafi aka yi, na za a je a rayuwa? Ina priority na education? Ina priority na health? Ina priority na ɗaukan nauyin waɗanda suke cikin halin kakanika yi? Wanda wato ba ma shari'a ba, a doka ta ƙasa ɗin ma harkar ƙwallo ba ta samu gurbi ba ne. Ka bi constitution, 1999 constitution, shi ake aiki da shi from the beginning to the end. Ina aka buɗe koda layi uku cewa ana buƙatan waje kaza su yi dedicated dukiya wa harkar ƙwallon ƙafa? You can hardly see this. Kula ga wannan, an ba wa mutum dama in shugaba ne, idan zai buɗe ministry na Qur'ani ne je ya buɗe, in zai buɗe ministry na harkan addini ne je ya buɗe. A matsayin mu na musulmai, da buɗe ministry na sport da buɗe ministry na Quranic recitation, wanne fi muhimmanci? Ba buƙatar mu amsa, kowa san na Qur'ani shi yafi. Da mutum ya ɗauki dukiyar al'umma a local government ko nawa mai kama da haka, yayi dedicating wa harkan ƙwallon kafa a duk wata 500,000, miliyan 1, da a buɗe islamiyya ta ƙur'ani a riƙa biyan wannan kuɗin wa karantarwa da dukiyar musulmai, wanne fi? Babu kokonto harkan addini shi yafi wannan, ko ban amsa ba kowa san amsa. Kula ga wannan, wajibi ne waɗanda Allah ya ba su amana na shugabancin al'umma, na dukiyar al'umma, su ji tsoron Allah, su gane cewa kwabo ɗaya idan suka yi wasa da shi, gobe kiyama Allah zai tambaye su. Abin da aka bayar amana ne. Mutum zai tsaya gaba ga Allah ranar kiyama a ce: "Ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsi, wa man dhalla fa innama yadhillu alaiha, wa la taziru waziratun wizra ukhra, wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula." A matsayin mutum na shugaba, a matsayinmu na almajirai, a matsayin kowane matsayi kake kai, abin da Allah ya baka amana ne, kuma gobe kiyama Allah zai tambaye ka. Idan mutum ya kama hanya ta halaka, hanya ta sabon Allah, hanya da zai tsaya gaba ga Allah a tambaya bayi da amsa, in ba a gyara masa ba an cuce shi. Kauna shine ka gaya wa mutum abun da sai yayi ya samu aljannar Allah. Babu dama a samu aljannar Allah sai an yi abun da Allah yake so. Kashe kuɗi a cikin dukkan nau'in sabon Allah, ₦1 ne, ₦100 ne, ₦1000 ne, yana gayyato fushin Allah. Hadisi a cikin Muslim da Muwatta ta Imamu Malik rahimahullah, haka hadisin ya zo a cikin Musnad na Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi. Fiyayyen halitta, tsira da aminci tabbata a gare shi, ya kira ababe uku da yake sa Allah ya fushi da mu. Daga cikin su ya ce qila wa qal wa kathratu su'al, sai ya ce wa ida'atul mal. Kashe dukiya cikin abin da Allah bai yarda da shi ba yana gayyato fushin Allah. Kashe dukiyar ta ɓangaren da zaka bayar ka shiga ne, ta ɓangaren da zaka taimaka sabon Allah ya ci gaba ne. Wannan ba ya kare a ƙwallon kafa ba. Duk abin da za mu kashe kwabo ɗaya mu tambaye kanmu, Allah ya yarda da shi? In ya yarda da shi, bismillah, sai kai don Allah. In Allah bai yarda da shi ba, a haƙura. Wannan ita ce hanyar tsira. Allah ya samu wani lafiya a duniyance da lahirance. Aqwalul ulama'i fi mashru'iyyatiha, maganganun malamai akan matsayin ƙwallon kafa a shari'a, football. Football a ƙa'ida na kasuwa kashi uku ne. Akwai ƙwallo da ake da ita American soccer, akwai Australian soccer, akwai Canadian soccer, ko American football, Australian football ko Canadian football. Wannan su ne manyan nau'in ƙwallo guda uku da suka shahara a duniya. Na kowace ƙasa na da saɓani da na wata ƙasa. Na Amerika ya saba wa na Australia, na Australia ya saba wa na Canada. Akwai, idan ka ɗauki American football, mutane 11 ne a ɓangaren nan, mutane 11 ne a ɓangaren can. Kuma adadin time da ake ɓata wajen buga ƙwallon awa 1.5 ne, 90 minutes. A yi minti 45 a ɗan huta, a kuma ƙara minti 45, sai a tashi. Saura idan ka ɗauki Canadian football da kuma Australian football, sun saba waɗannan guda biyu. Wanda ake yanzu ta shahara a Najeriyance, wacce ce a ciki? Ta zama American football. American football bisa ga tsarinta za a samu mutane 11. Namba na farko shine goalkeeper, wanda yake shiga tsakanin ƙarfe ya tsaya ko?
Namba na biyu shine wing defense ta ɓangaren dama. Namba na uku shine wing defense ta ɓangaren hagu. Namba na huɗu shine midfield. Namba na biyar defender ko? Namba na shida shi ma defense ne, amma yana ɓangaren namba 5 ta hannun ina hagu. Namba na bakwai wing striker ne ta ɓangaren dama. Namba na takwas attacker ne. Namba na tara midfield yake. Namba na 10 shi ma attacker ne amma ta hagu, shi yake kai close mark wa namba na biyar da shida ya dame su ko? Namba na 11 wing, menene? Wing ne, wing attacker ne amma ta ɓangaren hagu. Bisa ga yadda suke bugawa sukan saba da juna hatta a America. Akwai kamar namba 9 da namba 4, in ka je wuri a ce su midfielders ne, in ka je wani wuri a ce a namba 4 shine midfield, namba 9 kuma utility midfield, wato wanda zai iya yawo a ko'ina ya bi ƙwallo, in ta yi can ya bi ta, in ta yi nan ya sukan iya saba. A kowane da namba 9 a'a kawai shi midfield ne. To yakan saba daga hatta ainihin American soccer, daga wuri kaza zuwa wuri kaza, hatta American yadda suke ba da matsaya. Amma dai wanda aka fi bugawa ta fi nasabuwa zuwa ga wannan a yanzu. Don ƙarancin lokaci ba sai mun yi magana akan Canadian soccer da kuma Australian soccer ba, ina ga wannan ya ishe mu a babin muqaddima. Sai dai su uku suka shahara a duniya. Aqwalul ulama'i fi mashru'iyyatiha, maganganun malamai akan matsayin ƙwallo din. Ka'ida ba ni da sha'awar na ce ƙwallo halal ne ko haram, sai dai mu duba mutanen da duniya ta amince malamai ne, shin sun ce halal ne ko sun ce haram ne ko sun ce makaruhi ne ko sun ce mustahabbi ne ko ma sun ce ƙwallon wajibi ne? Saboda muna da al'ahkamu shar'iyya al-khamsa, hukunce hukuntan shari'a guda biyar. Akwai wajibi, dole kenan ko tilas. Akwai mandubi, abin da an so kai, in kai da lada, in ba kai ba babu zunubi. Akwai mubahi, halal, da yi da bari duk ɗaya ne. Na huɗu akwai makruhi, abun ƙi. Wasu su ce babu zunubi, wasu ce akwai zunubi sai dai bai kai wanda ya fi shi muni ba. Na biyar a ce akwai haramun, idan kai akwai zunubi, in ka bari don Allah akwai lada. Don haka sai mu auna mu ga me malamai suka ce akan ƙwallo. Magana ta farko akwai magana ta Sheikhul Islam Ahmad bin Abdul Halim rahimahullahu ta'ala a cikin fatawarsa ta Mukhtasar al-Fatawi al-Misriya, shafi na 251. Yayi magana akan ƙwallo in general, da ƙwallon kafa, da ƙwallon da ake akan doki, da handball, da basketball, da makamantansu gaba ɗaya. Da ya zo yana magana akan ƙwallon da ake yi da doki da makamantansu da kuma wanda ake da jiki, ya ce wa in kana fihi mudarra bil khayl war rijal fa innahu yunha anhu. Idan ya zama a cikin ƙwallo da ake in na doki ne akwai cutarwa ga doki da yake yi, in na mutane ne ɗan adam yana iya cutuwa dalilin bugata, in ma ta addininsa, in ma ta lafiyar jikinsa, fa innahu yunha anhu, ya ce to an yi hani a kansa. Kula ga wannan, a ƙwallo ana iya karyewa ko ba a karyewa? Kun ce ana iya karyewa. Ana iya mutuwa ko ba a iya mutuwa? Ana iya mutuwa. Kula ga wannan, ya ce idan zai iya cutarwa wa lafiyarka ta kowane janibi, an yi hani. Kalmar annahayu a wajen malaman usulul fiqh tana cewa kaza haramun ne ko kaza makaruhi. Al-aslu al-ishara ila at-tahrim, tana haramcin abu ne. Fatawa ta biyu, qala Sheikh Hamud At-Tuwaijiri rahimahullahu ta'ala a cikin littafinsa Al-Idah wa Tabyin, shafi na 197. Qala mithlahu, ya faɗi irin wannan magana, ya ce matuƙar mutum zai iya cutuwa a lafiyarsa ko a addininsa ko kuma ya taɓa alaƙar lokacin ibada zuwa ga Allah, ya ce wannan al'amari haramun ne qat'an. Fatawa ta uku ita ce fatawa ta Ibn Usaimin rahimahullahu ta'ala, Sheikh Muhammad Salih Al-Usaimin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi, ya faɗa a cikin littafi na As'ila Muhimma, shafi na 27. Yace na farko ya fara magana ne akan exercise gaba ɗaya, mu fita mu yi gudu.
Kamar daga nan mu yi tsere-tsere zuwa Yalwa ne, a'a, mu yi gabar ne zuwa Kangere ne, mu yi yamma ne zuwa Toro ne, ko kuma mu fita fili muna tsere-tsere. Ya fara magana akan wannan, sai kuma ya dawo kan football. Akan exercise kale ya ce mumarasatun riyada ja'iza iza lam tanha an shay'in wajibin. Mumarasa na exercise da jiki asalinsa halal ne in dai bai hana wani abu na wajibi. Fa in alahat an shay'in wajibin fa innaha takunu haraman. Idan kuma ya shafi wani abu na janibi na wajibi, ya ce to a lokacin wannan exercise din ya zama haramun gaba ɗayansa, matuƙar ya shafi wajibi. Yace amma idza kana al-mumarisu lirriyada laysa alayhi illa sirwal qasir yabdu minhu fakhduhu aw al-akthar minhu. Yace idan ya kasance mai exercise din ko mai football din, laysa alaihi, babu komai a jikinsa, illa sirwal, sai wando, kasir, da yake gajere, yabdu minhu fakhduhu, da cinya sake iya bayyanuwa, au akthar, ko fiye da haka, fa innahu la yajuzu mushahadatu la'ibina. Yace a lokacin kama kalli wannan bai halatta ba. Idan mai bugawan gajeren wando ya sa, Malam Usaimin rahimahullah ce kallon sa ma ba halal ba ne. Kallon sa a TV ne, kallon sa da ido da ido ne, matuƙar gajeren wando ne, ya ce bai ma halatta ba. Yace wahum bi hadhihi alhaya hala min alkashfi an afkhadihim, suna cikin wannan hali sun yaye cinya kana iya gani. Yace matuƙar cinyar ma sun yaye, ya ce ba ma bugawan ba, kai mai kallon ma bai halta ka kalla ba. Gobe kiyama Allah zai tambaye mu akan mai idan mu ya gani. Wala takfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ko wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Abunda idon ka ya gani, abunda ido na gani, Allah zai tambaye mu. Kaddar tafiya kake, a kasuwa ne, a makaranta ne, sai idon ka ya ga wani abu na tsiraici, wani ya sa gajeren wando, ko mace ta bayyana tsiraicin jikinta, kana gani sai ka ɗauke idonka, sai kalli wani ɓangare ka ce a'udhu billah. Kana da zunubi ko baka da shi? Baka da zunubi. Saboda hadisi na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa sahihi a cikin Sahihul Jami, la tattabi'u an-nazra bin nazra fa inna laka al-ula wa laysa laka al-ukhra, wa fi riwayati wa laysa laka ath-thaniya. Karka bi kallo da kallo, na farko Allah ba zai tambaye ka ba, amma in ka maimaita Allah zai tambaye ka. Zai iya yiwuwa ana ƙwallo da gajeren wando ka riƙa ɗauke ido daga mai gajeren wando? A tambaya ce, idan zai yi don Allah zo ka gwada mana, gashi nan da ya sa short nika. Da ya saka short nika za ka kalli ƙwallon amma ba ka ganin sa da short nika ɗin. Ban san ko za a sa fenti a ƙasan tibin ba ɗan baɗan kansu da za a gani kawai da sama, ban san ko haka za a yi ba. In kuma ido da ido ne ya za ka yi? To wannan fa akan mai kallo ake magana ma, da kuma bai ma halatta idon ka ya ga wannan ba. Mutum ya buɗe daga gwiwarsa ya yi sama da haka ba ya halatta ka gani. To menene buƙatar wannan? Ka gani ko da ido ko da TV. Hatta TV iya da barna in ba za mu kiyaye shari'a wajen kallonsa ba. Idan mutum mai addini ya samu TV zai iya aiki da shi cikin biyayya ga Allah, in ma jin wa'azi, in ma ganin amaliya na sifar da sala, kallon ghazawat Badar, Uhud da aka yi da makamantansu. Kama in ka kawo gidanka ka ajiye, ba kama da control a kai, ba ka da veto power na ayi ayi a bari a bari, sai ka kawo barna gidanka baka sani ba. Wannan ita ce fatawa ta Ibn Usaimin, Allah ya gafarta masa. Sai fatawa ta huɗu ita ce fatawa ta Sheikh Al-Allama Muhammad bin Ibrahim rahimahullahu ta'ala a cikin littafi mai suna Fatawi Sheikh Muhammad bin Ibrahim. Da ikon Allah ya ba da fatawa shi ma akan al'amarin ƙwallo. Yace azhabu ila man'il la'ib biha wa in kanat ala sifa al-khassa. Yace shi personally yana ba da fatawa na cewa a daina harkan kallon ƙwallon kafa ko bugata, ko da kwa mai bugawan ya sanya dogon wando ne. Me dalili? Yake saboda akwai wasu kuma illoli a ciki, sannan ba ta da wani manfa'a gare ka. To malamai sukan halartar da exercise idan ya wofanta daga me? Daga sabon Allah.
Za mu yi tsere, kai ko tsere muke yi, tseren ko da doki ne, in zai riƙa affecting lokacin sallah, in zai riƙa sa kawai ka riƙa jin kana ƙaunar ƙididi makiyin Allah, ka ji kana son sa ma fiye da mai imani, a nan ma zai iya zama haramu, ko da da doki ake yi in general gaba ɗaya. Baya ga wannan, fatawa ta biyar ita ce fatawa ta Sheikh Abdul Aziz As-Salman rahimahullah a cikin littafi mai suna As'ila al-Ajwiba al-Fiqhiyya, mujalladi na 5, shafi 358. Yace qultu, nace, wa man alima ma yunsha'u anil kura, duk wanda ya san abin da yake faruwa na ƙwallo, football, min diya'i salatin, ne yadda ake walakantar da sallah, wa diya'i auqatin, da kuma lalata lokaci, mutum kullun yayi spending awa 1.5 a abu ɗaya, banda time ɗin tafiya, banda na dawowa, wa kalamin fahishin, da yadda ake magana ta alfasha, min la'anin, inda ake tsine wa juna, wa ƙazifin, ko ake wa juna ƙazafi, wanki shafi auratin, ko kuma ake buɗe al'aura, wa adirarin badaniya, da kuma irin cutarwa da ke faruwa ga jiki na wani ya karye ko wani a fasa kansa, waƙil waƙal, da yadda ake yawan kace na ce, wane ya ce mu ne kaza, wane ya ce mu ne kaza, wane ya tabbatar, wane ya kore, wane ya goyi baya, wane ya ki goyon baya, wane ya yaba, wane ya aibata, shine qil waqal. Wa nisyanin li dhikrillah, ya ce da kuma yadda yake mantar da mutane daga ambaton Allah, saboda duk wanda ke wurin yinta ko cikin kallon zai wahala ka jan ambaci Allah. Ko fa mai tsoron Allah ne, idan ya saba, idan abu zai faru na hatsari ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ya je kallon ƙwallo, idan mai imani ne, idan aka yi kuskure ko zai ce sai ga ya ce kut a wurin, baya iya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai fa duk fa shi din dan inna lillahi na ba yi a wurin, sai dai kut. In kuma zikirin su ne su a wurin, me suke yi? Za a zabga ashar ne. Har ma idan ka shiga cycle ɗinsu ko a TV ne ba za ka iya zama ba, don dama duk zikirinsu a wurin su dai nasu zagi ne mafiya yawa. Don haka mala ya ce wani siyanin li zikirillah, da manta ambaton Allah da ake, inji Sheikh Abdul Aziz As-Salman a cikin As'ila al-Ajwiba al-Fiqhiyya, mujalladi na 5, shafi 358, ya ce lam yashuk fi tahrimi la'ibha, ya ce mutum ba zai yi shakka a cikin haramcinta ba. In dai mutum ya kula da waɗannan ababe, yadda ake walakantar da sallah, lalata lokaci, maganan alfasha, yadda ake la'antan juna, ake wa juna kazafi, ake buɗe al'aura, yadda yake cutar da jiki, yadda yake kawo ƙil walƙal, kace na ce, yadda yake mantar da mutane daga ambaton Allah, ya ce mutum ba zai yi kokwanton haramcinta ba. Allazi yanshau anhu dhalika aw ba'dahu min al-balighin al-akilin, wanda wannan barnar ke faruwa daga wajen balagagu masu hankali. Kaga mutum balagagge ne, mutum mai hankali ne, amma sai ga ya shiga cikin harkar, sai ai ta kace nace da shi, har ma a manta da mutuncinsa. Wani bawan Allah yana cikin harkar ƙwallo a shekara 10 da suka wuce. Yana filin ƙwallo yana kallo a stadium, yana juya sai ji an kama shi an ce baba, da ya juya sai ga ɗansa. Yana gani sai ya ce to daga yau insha Allah ta'ala ba zai sake zuwa stadium ba. In dai ɗansa har zai zo stadium ya gan shi ya kama shi, ya ce ai mun yi wa ai mu tarbiyyar barna kenan. Har ɗana ya ganni a stadium ya zo yana bi na a matsayin ubansa. Ya ce ba a masallaci ya ganni ba, ba islamiyya ya ganni ba, ba makabarta ya ganni mun je kai wani ba, a'a, a filin ƙwallo ya same ni. Ya ce to ai matsala ta uku kuma. Da Allah ya taimake shi, a nawa sanin tun da ya fita a stadium har zuwa shekara 3 baya bai sake kama hanyar ba. Ya ce in dai ɗansa zai zo wajen har ya gan shi a wurin, ya ce ai ko ba zan ce masa kuma barka za saɓon Allah ba ne, ba zan kuma gan shi yana wasa a ƙofar gida ki zuwa islamiyya ne faɗa ba. Ya ce ba zai yi ba, ba zai yi na gan shi yana wasa a gida ki karatu ban mu faɗa. Me dalili? In zan ma faɗa ni ma kan na ɓata lokacin man na je na aiki da wannan lokacin. Kula ga wanda ya ce idan zan ce mar ya kiyaye lokaci, to ya dace ni ma na kiyaye. Baya ga wannan, fatawa ta shida ita ce fatawa ta Sheikh Abdul Halim Uwais a cikin littafi mai sunansa Mushkilatu Shabab fi Daw'il Islam, a shafi na 89, yana magana akan football gaba ɗaya, ƙwallon ƙafa. Yace inna kuratal qadam, haƙiƙa ƙwallon ƙafa, asbahat, ta wayi gari, wasilatan, a matsayin wani tsani, litafriqil umma, Da take sa al'umma suke rarrabuwa, take kawo al'umma suke rabuwa da juna. Sai ga gari kaza da kaza ba sa shiri. Me dalili? Saboda tim ɗin ƙwallon ƙafa kawo gaba. Saboda tim ɗin ƙwallon ƙafa da ya kawo gaba. Yana faruwa ko baya faruwa? Akwai mai iya ban misalin gari ɗaya da gari da ake gaba akan tim ɗin ƙwallon ƙafa? Jazakallahu khairan. Ga dan uwa ya ce Gombe da Bauchi. Ba na so na faɗa, amma sai ya zama bakin ku kowa haka ya faɗa. Gabar da ta fara aukuwa tsakanin Gombe da Bauchi akan ƙwallon ƙafa ne. Tun ana maganan su Zabgai a Gombe, ana maganan su Waterboard, har ta koma ABM, har ya zama mai Gombe United. Gabar kenan tun asali wannan ita ta assasa. Har ma aka waye gari ba a faɗa, tun fa ana jiha ɗaya ba a faɗa, ba a ƙwallo a tashi lafiya tsakani. Ko an fara an zo dab da kariya za a tashi da rikici. Me dalili? Ba fa an rabu saboda sabanin addini ba ne, ba fa wani abu ya faru ne saboda fahimta na addini ba, a'a, ba fa akan karatu ya faru ba, ba fa akan aiki ba ne. Ƙwallon kafa, kar ka daɗe kar ka rage, ita ta sababa wannan gabar. Kuma ban san yanzu ba akwai gabar ko babu. To yan uwa sun ce har yanzu akwai ta akan ƙwallon. To wannan ita ta sababa gabar. A shekarun ba idan yan zabgai za su je can za a yi ƙwallo, har gayya ake fato fa yau yan zabgai za su za a yi rikici kenan. Idan za a taho daga can za a yi ta gayya mota mota a zo da yawa, in ba haka ba za a musu duka. Tsakanin fa garuruwa ne na musulmai, dalilin ƙwallon kafa gaba ta wanzu. Shi yasa malam ya ce wastawayi gari asbahat wasilatan li tafriqil umma, na raba al'umma. Baya ga wannan, wa isha'atil adawa, tana kuma watsa gaba, wal baghdha, da kiyayya, baina afradiha, a tsakanin ɗaiɗaikun mutane. Sai ga ɗan gari kaza yana kin ɗan gari kaza, dalilin tim ɗin ƙwallon kafan garin su ya kawo musu gaba. In ji wa? In ji Sheikh Abdul Halim Uwais. Yace haifu aujadat at-ta'assuba, ta yadda ƙwallon ta kawo ta'assubanci, mutum yana jin bangaranci, ai mu tim ɗin mu sun fi naku, ai tim ɗin mu kaza kaza ne, har ta'assubanci tim ɗin ƙwallon kafa ke kawowa. Sannan al-maqid lil firaq ar-riyadiyya al-mukhtalifa, wanda yake faruwa na ɓangarorin wannan ƙwallo din masu saɓani da juna ko masu training din. Fa hadha yushajji'u fariqan wa dhaka yushajji'u fariqan akhar. Wannan in ya karfa tim din su, wannan kuma ya ce a'a namu yafi. Suna ta kace na ce akan duk harkar ƙwallo, har ta kawo gaba, suna kiyayya da juna. Har a wayi gari dan gari kaza ya je gari kaza a hana shi abin da yake nema wai dan tim din ƙwallo. Shi ma dan gari kaza ya je gari kaza sai a hana shi me yake nema saboda dalilin tim din ƙwallo. Jama'a, ya zama alkhairi ko sharri? Ya zama sharri. Baya ga wannan malam ya ce bal inna ahlal baitil wahid yanqasimuna ala anfusihim. Zaka samu 'ya'yan gida ɗaya sun rarraba kansu. Wannan yana Arsenal misali, wannan kuma daga ya zo wajen sai ya zabga wa Arsenal zagi, ya ji me za ka yi. Wai ya san idan ya zagi Arsenal za a yi bala'i da kai, to yana so yanzu ya kular da kai. Wai kai aka wayi gari ba da zagin sunna ake kular da kai ba, ba da zagin manzon Allah ake ga bala'inka ba, ba da zagin iyayenka ake ga bala'inka ba, ba da zagin Qur'ani ba, an taba Arsenal. Allah wadan na kai lalace. Kawai sai ya zama mai ‘ya'yan gida ɗaya sun rabu akan wannan, sai uba ya zo yana raba gaba tsakanin ‘ya'yansa saboda sun saba cikin tim da suke supporting. Kuma kun ji na kawo muka harkar ƙwallon haka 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 na faɗa ko nan ba kaza kaza. A wanda ya fi ban tausayi a ƙwallo tun asali, tun samartan ta gaske, wanda ya fi ban tausayi shine mai kallon. Gara ma kai zaka daka ne ka more. Me dalili? A lokacin wauta kana ga morewa kake, amma wani zai zo ya zauna ba abun da yake yi, babu zikiri, babu ƙarin imani, babu ƙaruwar duki, haka kawai ke zaune a wurin, kuma ana yana yi sai ga taka da kafa, yana taka sai ga haka zai kamu. Ba a yi ne duk haka ake yi. Akwai jama'a da ana ƙwallo kar ka yadda ka zo kusa shi, duk zai bubuge ka, zai buge ka, kuma an ce mare shiga yayi ba abin da zai iya yi. Sai ga mutum ana ta gaba gida ɗaya suna rikici akan Arsenal ko rikici akan Beckham, amma shi Beckham ɗin bai ma san su ba, bai ma san su ba, akai suke rikici. Wani ya faru da shi haka, suna taɗi da abokinsa, abokinsa ya zagi ubansa, Shi dai shiru, bai kula ba, mai haƙuri ne. An zagi ubansa, ya ce wannan ba damuwa dai. Abokin ya taɓo uwarsa ma ya gurza, yana da haƙuri da duk ya share. Sai abokin ya ga bai kula ba, iya so ya kula da shi ne, sai ya taɓo masa wa Coach Alex. Yana taɓa Coach Alex sai miƙe ya ce, "Ka taɓa ubana na yi shiru, ka zagi uwata na yi shiru, wallahi akan Coach Alex za mu bala'i, akan sa kan za a yi bala'i, ba zan yi haƙuri ba." Wato a uwa da uba dai ya yafi, amma Coach Alex kam yanzu ka wuce gejinka. Uwa da uba dai ci gaba, amma dai Coach Alex kan fa babu haƙuri mu kwata-kwata. Coach Alex bai san da kai ba, bai san kana existing ba, bai damu da addininka ba, bai ma ɗauka kai mutum ba ne. Allah ya samu wanye lafiya. Malam ya ce haza yattabi'u fariqan wa zaka yattabi'u fariqan akar. Sai kaga wani na bin ɓangare kaza, wani na bin ɓangare kaza, a gida dai ana kiyayya da juna. Bal ta'addahu ila sukhriyati atba'il firaq al-muntasar min atba'il munhazam. Sai kaga ma har ana ba'a da baƙaƙen maganganu da ele ɗan ɓangaren da suka yi nasara, suka yi winning, iya aibata waɗanda aka yi nasara a kansu: "Mun yi beating ɗinku, mun yi division ɗinku." Sai a riƙa mai wo ana mar ele, "Mun ga muku za mu yi nasara a kanku." Ku suwa? Ku ɗin suwa ku yi nasara a kansu? Wai wai za ku yi nasara a kansu. Malam ya ce ila suqutil jarha wal qatla bil mi'at, har an kai matakin da ana samun waɗanda ake ji musu ciwo ko ma ake kashe su a harkan ƙwallo, ana irga su da ɗaruruka ne, da ɗaruruka. Yanzu fa idan ana World Cup, in millions ake tafiya filin ƙwallon kafa. Akwai masu tashi from Nigeria, ya bar next to him talaka bai da abincin da zai ci a gida, ya kashe over 3 million naira na ticket ɗinsa da visa da accommodation, ya je ya zauna yana kallon ƙwallon kafa. Over 3 million naira, wasu ma over 10 million naira suke spending just because of football. Next to him bai da kwanan shinkafa ɗaya da zai ci. Kuma wannan barnar har ya zama ita ce abin da mutum yake alfahari da ita. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na bakwai, akwai fatawar lajina lil buhuth al ilmiya wal ifta fi mamlakat al arabiyyah as-saudiyya, wanda suka yi signing akan fatawa akwai Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz rahimahullah, akwai Sheikh Abdurrazzaq Afifi, akwai Sheikh Abdullah bin Ghudayan, akwai Sheikh Abdullah bin Qu'ud. Dukkanin sun ba da haramcinta a fatawa mai namba 2857, da fatawa mai namba 3323, da fatawa mai namba 4927. Wannan a taƙaice take da saboda ƙarancin lokaci ba sai mun kawo fatawa ɗaya bayan ɗaya ba. Alal itlaq, idan ka bi maganganun su kai tahlili, suna kawai haramci ne. Na farko, illa na lokacin sallah. Na biyu, tana sa ka so wanda shari'a ba ta so ka so shi ba. Babin so, soyayya ko kiyayya a musulunci ana gina shi ne akan imani. Waye dace na so, waye dace na ki. Ƙwallon kafa da siyasa sukan so mutum ya so ma wanda yake Allah in yi wasa. Wannan 'yan siyasa ma sai a yi taka tsantsa. Wane kana son sa ko? Wane ka jefa masa ƙuri'a? Me alaƙarsa da Allah? Me yau musulunci alkawari zai yi? Wane imani yake da shi da ya kai ka zaɓe shi? Za ka yi bayani gobe kiyama. Wane kake ƙauna a ƙwallon kafa? Wane imani yake da shi kake ƙaunarsa? Ƙaunar ƙwallon kafa ma tana nema har tafi kowace muni a yanzu, saboda a ƙwallo za ka ga ake sa sunan mutum a riga. Idan imaninka bai sa ka rubuta Abubakar Siddiq radiyallahu anhu bayan riga ba, ko Umar bin Al-Khattab, ko Usman bin Affan, ko Ali bin Abi Talib, ko Mus'ab bin Umair radiyallahu anhum, to dan ƙwallo fa ya sanya rigar Beckham a bayansa. Yana daga cikin harkar da ake a yanzu da tafi kowace muni, sai ga mutum saka riga a bayansa. Wai me kama wuce ya wuce ka karanta Beckham a baya, sai juye ji daɗi. Wai yanzu ka gane shi yanzu na Beckham ne. Mu na manzon Allah ne mu ka sallallahu alaihi wasallam, mu dai kan insha Allah na manzon Allah ne. Mu zo filin kiyama ya juya mu ku bar mu almajirai ne kawai, mun kawo muku mai malamai suka ce akai. Wannan kuma fa a hakan biktisar ne, akwai takaitawa. Akwai littafi mujalladi guda akan ƙwallon kafa, yana da kyau ku neme shi.
Sunansa Kuratul Qadam na Mashhur bin Hassan Alu Salman. Sunansa Kuratul Qadam, Mashhur bin Hassan Alu Salman. Sunansa kenan gaba ɗaya ma akan ƙwallon kafa aka rubuta shi, irin illolin da ke cikinta gaba ɗaya, wanda fatawarsa shi ma haramun ne. Mai littafi ma ban kawo ta a nan ba. Exercise, ya ce asalin exercise halal ne, kama ƙwallon ga illolin da ke cikinta, na kaso wanda shari'a ba ta so ka so shi ba, na ka bayyana tsiraici, na wasa da lokacin sallah da makamantansu. Sai kuma ilaluha, illolin da ke ciki. Su ma illolin zan kawo muku maganganun malamai ne, ba nawa ba. Hatta illolin ba zan kawo abin da ni na fahimta illa ba ne, ko kuma abin da ku ka fahimta. Mu bar malaman duniya su bayyana illolin da ke ciki, ya fi mana sauƙi. Don haka daga cikin malaman da suke magana akan illolinta akwai Sheikh Al-Allama Muhammad bin Ibrahim rahimahullah, a littafinsa na Fatawi Sheikh, mujalladi na 8, shafi na 116, da shafi na 122, da shafi na 128, da shafi na 129, ya ba da fatawoyi na illolin ƙwallo. Aƙalla ga sunan, zan kira kaman guda tara daga littafinsa zuwa 11, abin da ya sauwaka na illoli. Baya ga wannan akwai Addaktur Sa'ad Ash-Shatri, ya nakalo wannan maganganu na shi Al'allama Muhammad bin Ibrahim rahimahullah, shi kuma cikin littafinsa na Al-Musabaqat wa Ahkamuha fi Shari'a al-Islamiyya. Illa na farko, malam ya ce, na farko, wa fi tabi'ati hadhihi al-la'ba min at-tahzibat wa itharati al-fitan. A cikin ɗabi'ar wannan wasa din akwai raba al'umma zuwa ga ɓangare-ɓangare: Gombe United, Wikki Tourist, Plateau United, Kano Pillars. Sai ga ana ta gaba da juna. Asali garuruwa na musulmai ne, amma an rarraba su. Sai ka ga kana fa zaune kana kallon dan, idan aikin alkhairi ne, kaddara ka ɗauka alkhairi ne a babin kaddarawa, sai ya zama dan ɗaya team ɗin ya ɗauki ƙwallo ya je zai ci. Idan ya kama hanya zai ci, ɗayan biyu ne: ko a bashi ya ci, ko a buge shi, musulmi ne, ya faɗi ya karye, amma kada ya ci. Wanne za ka zaɓa? Za ka zaɓi gare karye. Me dalili? Saboda ku zai ci. Amma idan naku kuma ya ɗauka, ko mai cewa Allah dubu ne, to baka so komai ya taɓa shi. Me yasa yau ka ƙi dan uwanka musulmi cin, har kake fatan ya ji ciwo da ya ci ku ƙwallo, kake kuma son wannan to the extent that baka samu da taba shi, kuma alhali bai ma yadda da Allahnka ba, bai yadda da annabinka ba, bai yadda da shari'arka ba? Don haka malam ya ce akwai wannan wa itharatul fitan, da kuma wanzar da fitina. Fitina nawa ke aukuwa? Za ka ga ya kai matakin da za a riƙa buga tear gas akan talakawa, ba su ji ba su ji ba, a gidajensu, a kasuwanninsu, da masu wucewa, as a result of rikicin ƙwallon kafa. Sanu na faruwa? Baya faruwa a garuruwa? Baka san me ke faruwa baka ji tear gas, a ce mai, a ce a stadium ne. Wallahi al'azim, a gidan mahaifana a Fantami, kusa da stadium ne na Gombe, akwai time da ana tear gas, irin yadda yake cutar da iyayenmu da makwabta, ana kai matakin da tear gas yana sa mutane suna suma a gida, mata suna suma, ana kai su asibiti saboda tear gas ɗin da ya fito daga stadium a kansu. Wata tana girki ka ji ta faɗi ta suma. Wanda tijo yana cikin zaune a falo ko a zaurensa, a ce tear gas ya bugar da shi, ya suma, an yi asibiti da shi. Akwai waɗanda ma rikicin ya faru a stadium, aka fito waje aka halakar da su a waje, ba abin da ya shafe su. Ai barnar ma da kawai a stadium ya tsaya ma da sauƙi, to amma matsalar har yayi ta'adda har ga wanda ma abin bai shafe shi ba. Malam ya ce wa hadhihi an-nata'ij aksu ma yad'u ilayhi al-islam. Yace abubuwan da ke faruwa na rarraba al'umma da kuma wanzar da gaba da fitina, ya ce shine natijan sabanin abin da musulunci ya karantar. Abin da musulunci ya karantar, at-tasamuh wat-ta'aluf wat-ta'akhi, shine a riƙa son juna, a riƙa ƙaunar juna, a riƙa nuna ƴan uwantaka. To ita kuma tana kore ƴan uwantakan ne. Malai ya ce tana yin abin da ya saba wa abin da musulunci ke so a yi. Baya ga wannan ya ce wa min hadha fa innaha tumna lima tusabbib Min mafasid ijtima'iyya, saboda haka ake hana ta. Muke ba da fatawa rashin halasci saboda abin da ke kawo na barna, mafasid, barnoni, mafsadodi da yake faruwa cikin al'umma. Wannan su ne maganganu da ya yi ta farko, bayan maganganu kaɗan sai kawo ta ƙarshen. Sai na biyu, malam ya ce ma yi sahibul la'ab biha min akhtarin ala abdanin la'ibin biha نتيجة التصادم والتلاكم، فعند نهاية اللعب في الغالب تجد بعضهم قد سقط في ميدان اللعب مغمى عليه أو مكسورة رجله، وما يدل على ضرورة الإيجاد سيارات الإسعاف بجانبهم. Yace daga ciki akwai abin da yake sahibantan wasa na hatsari ga jikin masu wasa din da yake aukuwa, wanda za ga a ƙarshen wasa din sai ga wani ya faɗi a filin ƙwallo. Mai dalili? An tashi a wasan an ci su ba su rama ba. Ko baya faruwa? Daga an tashi ba su rama ba sai faɗi ƙasa. Mai dalili? Saboda an ci sai su ma, ko kuma dalilin faɗuwansa ma har ya ji ciwo ma ne ce kafarsa da karye. Ya ce abin da ke nuna maka cewa ɓarna na faruwa na wani ya karye ko wani ya suma shine samuwar wa mimma yadullu ala darurati ijadi sayyaratil isab bijanibihim. Shi yasa ake samun motocin first aid ko ambulance a gefen su. In ana ƙwallo sai ga ambulance a gefe. Me dalili? Saboda ana ga wanda ke ci zai iya karyewa. Inda ba yanzu a masallaci an kawo ambulance nan an ajiye mana dan mu masu sallah, ai ya isa hujja. Idan muka zo tare mana ka ambulance, kama me yasa su suke kawowa? Wannan fa biyayya ga Allah ba a kawo ma ambulance ba. Kuma addinin Allah ya zo ne li sa'adatul bashar. Malam Usaimin rahimahullah ya ce addinu ja'a li sa'adatul bashar wal intifa'i sharri anhu wad darar, fa kullu amrin nafi'in qad shara'a wa ma yadurruna qad mana'a wa ma tasawi dararin wa manfa'a yakunu mamnu'an li dar'il mafsada. Musulunci ya zo ne don dacewan mutum, don ya kora sharri da kuma cutarwa. Duk abin da zai amfane ka an umurce ka, abin da zai cutar da kai an hana ka. Inda amfani da cuta suka zama daidai a shari'a an hana yin wannan abu. In ma amfanar wanda cutarwa daidai wa daidai to an hana. Yakunu mamnu'an li dar'il mafsada, saboda dar'ul mafasid muqaddam ala janibil masalih. Toshe kofan barna shi yake taking precedence da priority akan jawo fa'ida, ya fi muhimmanci. Mafhum? Tayyib. Malam ya ce na huɗu, innal la'ib bil kura إن اللعب بالكرة لا يهدف إلى شيء من مبررات إباحة الألعاب الرياضية في الشريعة الإسلامية من تنشيط الأبدان والتدريب على القتال. Malam ya ce mai wasa da ƙwallo gaba ɗaya manufar da shari'a ta ce a yi exercise a zuciya shi ba cikin lissafinsa. Me yasa shari'a ta ce a yi exercise? Na'am, lilkital, qitali, gwagwarmaya. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillah yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamuna. Manufar exercise shine don gwagwarmaya. Idan an ce kamo zaka iya kamowa, in an ce gudu zaka iya guduwa, saboda in baka exercise sai a kashe ka. Rikicin Kaduna akwai wanda an kashe saboda ba za su iya gudu ba. Mutum ba zai iya rabin kilomita ba, daga ɗan gudu gudu haka sai a zo a ƙarasa shi. In mai imani ne Allah ya karɓe shi a matsayin shahidi. To sai malam ya ce to su ƴan ƙwallo manufar ma exercise, motsa jiki a musulunci bai cikin lissafinsu, ba shine manufarsu ba. Tsakani da Allah, wani ɗan ƙwallo ne ce maka yana yin wannan gwagwarmaya ne? In dan gwagwarmaya ne, su wane ne as-sabiquna al-awwaluna? Ai ku muke fata. Hadha huwa ma nahsibukum wallahu hasibukum wala nuzakki ala Allahi ahada. To inda shine halin, ai sai a je can aiko. To sai ga mutumin daman addinin ba damun sai ba, shi yaje yake yi. Shi zai ke cewa mafiya yawa haka ne, ana samun kaɗan daga cikin waɗanda addini ya dame su, babu kokonto, sai dai kuskure ya sa sun faɗa. Muna musu zato mai kyau, Allah ya dawo da su.
Tsakani da Allah, akwai mutane biyu ko uku da na san suna harkar ƙwallo. Na musu shaida tsakani da Allah na mutane ne masu son Allah a zahiri, sai dai ƙarancin karatu ya kai su zuwa ga wannan halin, ko kuma an ɗora su akan wata gurguwar fahimta ya kai su zuwa ga wannan halin. Akwai ɗan uwa da yake wannan garin, ba sai na kira sunansa ba, yana Italy yana ƙwallo, iya ci wanda nake musu kyakkyawan zato. Ko jiya ya mun tambaya akan harkar abin da ya kai shi a can ke ne zauna a telefon a dare jiya mun yi magana kai wajen minti 36 daga can, a up to 30 minutes, akan matsayar addini, akan wasu ababe na rayuwa in general. Kaga wanda zai buga fatawa ya riƙa tambaya, ai kana mar tsammanin alkhairi, babu kokonto. But still yet a shari'a ba ma ce wanda ya buga ƙwallo ya haraka ko dan wuta ba ne, ba ma wannan. Sai dai malamai matsayin sun ce laifi ne. Musulmi na kware kan yi ƙoƙarin takaita laifukansa ne zuwa ga Allah. Allah ya ba mu ikon takaita su. Na'am. Don haka malik ya ce abin da ya sa shari'a ta ce exercise bai dame su ba, min tanshitil abdan, na sanya wa jiki nishadi, wa tadrib alal qital, da kuma yin tadribi, training akan gwagwarmaya. Na huɗu, wa li'annaha kathiran ma tadurru fi awqat as-salah mimma yatarattab alayhi tarku al-la'ibina wa mushahidihim lis-salah wa lil-jama'a. Abin da yake faruwa da yawa, tana cutar da lokacin sallah ita ƙwallo. Abin da yake ɗoruwa a kai na sa masu wasan sai su bar ƙwallon kafar, sai su gaba da ƙwallo a lokacin sallah, da masu kallon su ma suna rasa sallah, wani lokaci ma su rasa sallan jami'i gaba ɗaya saboda harkan ƙwallon kafa. Yana faruwa ko ba faruwa? Idan ma ana World Cup lokaci da gangan ake sawa a lokutan sallah. Wallahi al'azim, akwai shekarar da aka yi World Cup. One time aka yi last World Cup. Wani shekara aka yi last? Wani shekara aka yi yaƙin Badar? Eh? Wani shekara aka yi Badar? Na? Ku yi magana mana. Shekara ta nawa? Shekara ta 7 bayan hijira? Shekara ta 2. Jazakallahu khairan, zadakallahu ilman wa imanan wa ikhlasan wa tawfiqa. Kayi sa'a da aka amsa, kuma na ji iya ku gagar gane ma shi aka yi World Cup din. Na ji daɗi da ba kuma san shi aka yi last World Cup ba, saboda sai ka ba wa kasuwa muhimmanci kake aika sauti. Wannan daɗi na ji yayi kyau, jazakumullahu khaira. To tana affecting lokacin sallah. A time da aka yi World Cup, akwai jama'ar da za su yi ƙwallon, suka ce to an yi kilashin tsakanin sallan Juma'a da ƙwallon World Cup. Wallahi al'azim, ɗaya a cikinsu ya ce ya haƙura da Juma'a kai tsaye faɗa, shi ba zai iya zuwa Juma'a ya bar wannan ƙwallon ba. Masu ƙoƙarin sai suka kawo TV kusa da masallacin Juma'a a Bolari a Gombe, ba a wani wuri ba, a nan Bolari. Suka ajiye next to masallacin Juma'a, suka zauna, liman ya gama khutuban suna gindin TV suna kallo. Masu ƙoƙarin ana gama khutuba an tsaye da sallah, suka karasa wajen sallah. Wasu suka ce sai ya kusa ruku'i. Sanda ya kusa ruku'i, ka san shedan, sai ƙwallon ta ƙara kyau, sai aka fara murza ta yadda ake buƙata. Sai wani ya auna ya ce in fa ya tafin zai luzin wannan ƙwallon idan ya je sallah. Sai suka haƙura da sallan suka kalli ƙwallon. Ƙwallon da in ma maitanta ya kama ka ba a samun bidiyo kasa ɗin duk ƙwallon ne? Ana fa samun bidiyo kasa, amma washi live yake so ya gani, live. Ka ji wauta, wai live. Za ka je ka ga live a filin kiyama, duk za mu je mu ga live a filin kiyama. Asalin live kenan, laisa bainaka wa bainahu tarjuman. Tsakanin mutum da Allah babu shamaki. Allah gaba gare shi, ɓangarensa gaba, next to him menene? Ayyukansa na me? Gabansa nan wuta ne, ya tsaya gaba ga Allah. Ɓangaren dama ayyukansa na kware, ɓangaren hagu munanan ayyuka. Akwai live da ya wuce wannan? Ga Allah, ga wutar jahannama, ga ayyukanka na ƙwarai, ga sharri. Masallaci, gefe masallaci aka kawo TV aka ajiye. Wasu sun yi sallah da aka gama khutuba, wasu kuma sun haƙura har sun zo wurin, amma ba su iya sallah ba saboda ƙwallon ta ƙara kyau. To yanzu ka samu wanda ya haƙura da sallar, da me ya ƙaru a wannan ƙwallon da ya gani?
Kaddara wani dan uwansa ya je yayi sallar, sai ya zo shi ya karɓi bidiyo kasa din ya kalla a nitse, bai ma fi wancan din ba. To wanda ya fi su ne ma wanda duk ma bai ba abin muhimmanci, ba ruwansa da shi. Mafhum? Tayyib. Na biyar, malam ya ce wa min zalika ma yata'arrab lahu al-la'ibun min kashfi awratihim al-muharrama. Daga cikin barnar ƙwallo akwai abun da ke faruwa ga masu wasan ta inda suke yaye cinyoyinsu, wanda hadisi a cikin sunan na Imamu Abu Dawud rahimahullah ya tabbatar da cewa cinya al'aura ne. Kasa kasan cinya akwai dan sauƙi da ake ga Imamu Bukhari rahimahullah ya bayar, amma hadisin Imamu Abu Dawud rahimahullah qat'an haka ya kawo. Ana World Cup da dogon wando? Banda World Cup, Flying Eagles da suna ƙwallo ana da dogon wando? Kaddara baka ajiye azumin ka ba, da azumin ka kai. Kaddara kayi da shi sai ka sa gajeren wando a Ramadan, da'a kai? Ba da'a kai wa Allah ba. Ka sa gajeren wando ko a wannan barna ta auku. Yanzu kaddara ba fata ake ba, limamin anguwarku na khams salawat sai zo masallaci da gajeren wando. Akwai matsala ko babu? Akwai matsala. Ko limamin juma'a ne zo a haka, duka akwai matsala. Ko limamin islamiyya ko malamin islamiyya akwai matsala. Me dalili? Saboda ba siffa ce ta masu kamala ba. Kuma ko sirkinka ne idan ya sa gajeren wando ko a gida yake ba zai so ka shigo ba. Na shida malam ya ce wa li'annaha tasuddu al-la'iba biha wal mushahid laha an dhikrillah, tana hana mai wasan da mai kallanta ambaton Allah. Yanzu tsakani da Allah yake muku tambaya, akwai wanda yake cikin harkar ƙwallo da har ya kai fita daga gari kaza ya je gari kaza ya ƙwallo, wanda wannan ƙwallon ba ta hana shi haddace Qur'ani ba? Ina so ga mun dan ƙwallo ɗaya da ya kai ya buga wa jiha, ko ya kai ya buga local government, ko ya kai ya buga wa ƙasa, da harkar ƙwallo a cikin wannan har ya samu dama haddace Qur'ani ake cewa a rammawa ne kuma dan ƙwallo ne. Akwai? Akwai wanda yake medicine ya haddace Qur'ani ko babu? Akwai su da ba su irgo ba, ga Ibrahim Umar Misau min babil misal. Misali kawai ƙwaya ɗaya. Akwai masu injiniya da suka haddace ko babu? Akwai ƴan kasuwa da suka haddace Qur'ani ko babu? Akwai masu sana'ar hannu ko babu? Duka akwai su da yawa a ƴan kasuwa masu sana'ar hannu, sannan kuma a ƴan boko. Kama ga mun dan ƙwallo ɗaya da yake harkar ƙwallo kuma ya haddace Qur'ani a harkar ƙwallo. Saboda tsabar ustazanci shi za a je ƙwallon ma a mota ƙira'a yake har ya haddace rubu'i ɗaya kafin a da haka ya zama hafizi. A riƙa aran ma Beckham. Akwai? To malai tana hana ambaton Allah. Za ka ga duk wata harka ta Allah idan kana yin ta, in dai tana da amfani, za ka ga ba ta hana ka karatun addini, ba ta hana ka haddace Qur'ani. Amma duk abin da ga ya hana ka haddace Qur'ani, to ai akwai matsala. Kuma za ta hana ka baka wata Allah. Ko a ƙwallon kafa ana ambaton Allah ne? Ana kwatanta ambaton Allah? Ko za a fara buga bol din? Ni yanzu ina iya shiga aji a inda nake karantarwa, ko na boko ko na addini, ce assalamu alaikum, kuma na yi muqaddima, kuma na gama cewa assalamu alaikum. Akwai mai hana ni? Ko ajin boko haka nake, akwai wanda zai hana ni? Zan yi sallama ta kuma zan yi muqaddima ta, kuma za ka rubuta min hijira date a kai, ba Gregorian date ba. Duka is okay kamu, kuma haka nake yi, kuma ɗaliban suna rubuta. To wace ƙwallo aka je za a fara, aka yi muqaddima inda alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu, ana gama sai aka buga ta. Ai da haka ne sai a nemi aran man, sai a referee din sai zama aran ma kenan. Na tara mala ya ce wa li'annahu qad yashmilu ma'a kulli dhalika ala akli al-mal bil batil fayulhaq bil maisar. Ƙwallo na sa a riga cin dukiya da barna, wanda wannan ya kai matakin da za a gwama ƙwallo da caca, in ji shi a Sheikh Muhammad bin Ibrahim rahimahullah. Baya ga wannan, ba nan kadai ba, ya ce wa zalika ala ahadil amrayni, akan ɗaya daga cikin ababe guda biyu. Na farko, imma bi akhdhil fa'iz minkuma mablaghan maliyan aw ainiyan, fa hadha muharramun bi ittifaq. Yace tunda za a ɗauki wani abu a bangarori biyu, an sa kofi, ku za ku kawo registration fee ₦5,000, wannan su kawo 5,000 ko 50,000, Bangarori biyu, kowa kawo dukiya, za ku yi rijista na wani ƙwallo. Ya ce wannan dukiya da kuka bayar haramun ne bittifaq, da ittifaƙin malamai haramun ne. Ka ba da kuɗi don ka je ka yin ma kun yi rijista, ya ce wannan bittifaq. Haka kuma ya ce ko kuma aw bil akhdh min ash-shahidina alladhina yahduruna ila mala'ib al-kura waqt al-la'ib, ko kuma karɓan kuɗi a wajen wanda suka zo kallo daga gate, sai ka ba da 50 naira ko 100 ko 500 ko 1000 naira ko ma 5000 gabanin ka shiga. Wa hadha mamnu' ala asahil qawlaini. Yace wannan ma an hana cikin magana mafi inganci na maganganu guda biyu. Kama ba da kuɗin ma bai halatta ba, a ba wa ɗan ƙwallon kuɗi, malam ya ce mamnu, shi ma haramun ne. To idan aka ce yau mutum ya ce wai wannan shine ya ɗauka gaba ɗaya a cikin dukiyar talaka, ta nan ake kashe kuɗi ake biyan wasu ‘ya'yan musulmai da abin da malamai suka ce haramun ne, shin taimako ne ko ɓarna? Ɓarna ne. Na tara, na takwas, wali annahu dhari'atun ila ishtighal an-nufus bihi wa ittikhadhihi maktasaban. Mala ya ce akwai kai barna da yake shagaltar da rayuka da ɗaukan wannan ɓangare tace hanyar cin abinci, wala siyama wa huwa min al-lahawi wal la'ib, alhali kuma wannan ya shiga cikin sharholiya da wasa wanda shari'a bata amince da shi ba. Wani sai ya ɗauka wannan ita ce sana'arsa da har a wata ake bashi albashi. Mala ya ce kaga an dora shi akan barna da ba haka ake so ba a shari'a, ya zama ita ce hanyar da yake cin abinci. To idan mutum ya yi tunƙaho da cewa ana biyan albashi da dukiyar talaka akan wannan, don Allah bai cuci al'umma ba? Al'ummar da ke buƙatar makarantun Ƙur'ani, al'ummar da ke buƙatar ɗaukar nauyin marayu, al'ummar da ke buƙatar hana gidajen ɓarna, sai ya zama dukiyarta ta ƙare a wannan hanya ɗin, ba ɓarna aka mata ba? Just kuɗi na talakawa in a local government ɗauki millions of naira a sai mota ta 'yan ƙwallo, mota ta 'yan ƙwallo, millions of naira. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Millions of naira. Ku ɗora mutane akan salary, payroll, ana biyan su monthly da duke da bata karata karya ba. Talakawa ke bukatan education gwargwadon hali, suke bukatan gina gidajen marayu, suke bukatan a taimake su, a hana barna, sai zama ɗan abin da ya zama hakkinsu ma za a musu aiki ba a yi da shi ba. Na tara, malam ya ce inna musabaqati kuratil qadam asbahat mu'awala haddama استخدمها أعداء الأمة الإسلامية وشجعوا عليها للقضاء على معاني العزة والكرامة في الأمة. Malam ya ce lalle tsere-tsere, competition da ake na football, ya kai matakin da yake ɗora mutane akan tarbiyya da take rusa su, wanda a ada'ul umma, makiyan al'umman nan al'islamiyya ta musulmai, suke ƙarfafa mu a kanta, har zuwa kai matakin da suke cewa ƙasar da ta yi nasara a World Cup ita ce kaza, ƙasar take kaza ita ce kaza, har aka waye gari football na cikin abin da wai ake tunƙaho da shi, har wani ya riƙa tunƙaho da cewa to ai garinmu ya fito saboda muna yi ɗin ƙwallo. Mala ya ce to wannan abokanan gaba sun yi nasara a kansa. Mai tunƙaho na ci gaban garinsu ƙwallo ne, ko alfahari da garinsu zai ci gaba ta hanyar ƙwallo, ya ce wannan ai abokanan gaba sun yi nasara a kansa. Baya ga wannan, malam ya ce haithu baddalatil umma amwalan ta'ilan, ta inda al'umma ke sa dukiya mai yawa, wa adaa'at awqatan, al'umma community ke bata lokaci tawila mai tsawo, law ista'malat hal al'umma fil a'mal an-nafi'a, ya ce da al'umma sun yi aiki da wannan dukiya din a cikin ayyuka masu amfani, was sana'at al-mufida, da sana'o'i masu amfani, la asbahat al-ummatu fi maqami duwal al-mutaqaddima fil mujallat al-mukhtalifa. Da wannan dukiyoyin da musulmi ke kashe a ƙwallo da sun sa a wasu ɓangarori na ci gaba na technology da makamantansu, malam ya ce da sun zama daga cikin wanda ake jin su yanzu a duniya. Amma sai aka shagaltar da su. Mu ba mu iya kera mota ba, ba mu iya kera mashin ba, ba mu iya kera jirgin sama ba, ba mu iya yin speaker ba, ba mu iya TV ba, duk muna buƙatar su kuma muna saya. Sai muka mantar da hankalinmu daga wannan, sai muka fara ɗiban dukiya muna kashe ƙwallo. Jama'a, an yi asara ko ba asara ba? This is the problem. Yace wannan dukiyar da mun sa ta a ɓangarorin ilimi, ko da na technology misali, ya ce da mun ci gaba. Amma sai muka waye gari su turan da suke kashewa, Ba su damuwa, don na farko ba su da addini, na biyu sun ci gaba a technology, sannan na uku ba su da tsammanin rabo a lahira saboda kafurai ne. To kai kuma na farko addini ne dame ka, damuwarka na biyu lahira, na uku a technology babu inda ka je, sai aka shagaltar da kai kawai da bin fata daga waje zuwa waje, ko ka zauna a gindin TV ka ɓata lokaci ko abin da kake yi kenan. A daidai lokacin da ka ɓata awa 1.5 kana kallo a TV, a daidai lokacin wani awa 1.5 ya haddace sumuni ko rubu'i a Qur'ani. Bai kware ka ba? Gobe kiyama idan ana tambayan ka, ka ɓata awa 1.5 cikin sabon Allah, shi kuma a daidai time ana cewa ka yi aiki da awa 1.5 ka haddace rubu'i ko sumuni a Qur'ani. Idan ya rayu akan haka shekara 3, kai kana ta wannan shekara 3, ai ya maka fintin kawai a lahira. Allah ya samu wanye lafiya. Na goma malam ya ce wa bil idafa ila annaha shaghalat al ummata al islamiyya an at-tafkir fi jihad a'da'iha. Yace wannan din ya shagaltar da al'umma fi tafkir ko kuma an tafkir daga tunani fi jihadi a'da'iha, wajen yakar abokanan gabanta. Misali yanzu mutum ka zagi Coach Alex, ya tashi ya ce ka zagi uwarsa da ubansa, bai fada ba. Yanzu ka zagi Coach Alex, to tunda an zagi Coach Alex ya yi fada, yaushe za a ce jinin Coach Alex ya halatta ya amince da zubar? Yaushe za a tashi gwagwarmaya ya taba shi? Zai yiwu? Mutumin da ya fifita shi akan uwa da uba. Ronaldo ɗan ƙwallo da kuka sani, matarsa ta haihu few years back a nan Kano, aka samu wasu matasa suka tara kuɗi, taimako suka ba da contribution. Ranar 7 ga aihuwanta suka sai saniya suka yanka na suna. Ran 7 ga wata suka sai saniya a in Kano State here. Beckham da nake yawan quoting magana sanaka muku quoting rabi ne ban da rabi. An tambaye shi akan me yake so fiye da komai a duniya, yake matarsa da yarsa. Me yake ki, he hates more than any other thing a duniya, yace me? Musulunci da musulmai. Sai aka ce a cikin musulmai akwai masu son ka. Sai ya ce inda ya san zai yi ƙwallo wani musulmi ya so shi, da bai ƙwallon ba ma, saboda tsabar takaici. Yana bakin ciki da wani musulmi ya so saboda sana'ar ƙwallo, da ma bai yi ta ba. Ai an kware shi da ake son sa, har wani ya so da ina ƙwallo musulmi. Wallahi al'azim, a garuruwanmu, a Bauchi ne, a Gombe ne, a Kano ne, zai wahala ka zaga tafiyan rabin kilomita ba ga mai rigar Beckham a bayan sa matashi musulmi. A sahun sallah sai ga Beckham a bayanka. Mutumin da ya ce addinin kan yake da komai, har yake da na sani da ma yayi ƙwallo musulmi ya so shi. Yaushe za a ce hayya alal jihad wani ya tunkare shi? Zai yi? Shi yasa malai ya ce wannan ya shagalta da al'umma al-islamiyya an tafkir fi jihadi a'da'iha wa qadayaha al-masiriyya al-kubra, kuma ya mantar da mu daga ababe da ya ce mu tafi akan su manya manya. Manyan ababe akwai haddan Qur'ani, akwai haddan sunna, akwai koyan sana'o'i, in ma ta ɓangaren shiga makarantu ka zama medical doctor ko ka zama injiniya, ko ta ɓangaren koyon sana'a da hannu ka zama ƙwararren kafinta ko ƙwararren tela ko ƙwararren mai walda, ko ta ɓangaren kasuwanci. To wannan sai mantar da mu, mun manta daga abokan gaba, kuma ya mantar da mu abin da ma zai amfane mu. Kai ka ce mun zama waɗanda nasullaha fa ansahum anfusahum. Ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Allah ya sa mu wange lafiya. Na 11 malam ya ce wal la'ib bil kura wal inaya biha ala an-nahwi alladhi narahu min zuhur al jahl bila shakkin inda man aqala anillahi wa rasulihi. Malam ya ce wasa da ƙwallo da kuma bata muhimmanci, a riƙa da ma ake buɗe ministry ko ake ɗaukan dukiyar local government ana spending akan wannan. Yace iya daga cikin abin da ke bayyana cewa jahilci ya bayyana cikin al'umma. A riƙa yi wa ƙwallo hidima, ya ce alamar bayyanuwan jahilci ne cikin al'umma. Sai kawo aya suratul an'am aya ta 70 da Allah ya ce wa zalil ladina takhadhu dinahum la'iban wa lahawan wa gharratuhumul hayatud dunya. Kabar waɗanda suka riƙe addinin su a matsayin wasa da sharholiya har rayuwar duniya ta yaudare su, har suke tunƙaho Da cewa yanzu suka fara sabon Allah ta ɓangaren kashe ƙwallon ƙafa kuɗi. Malam ya kawo ayan nan ya ɗora a ƙarƙashin wannan. Wannan ababin misali kaɗai kenan. Wannan ban kawo ƙauli ƙwaya ɗinawa ba, na kawo ƙauli ne na malamai, babu nawa da ikon Allah. Duk wannan kawo maka yana cikin takaddu guda taran farko suna cikin littafin Muhammad Sheikh Al-Allama Muhammad bin Ibrahim rahimahullah mai suna Fatawi Sheikh Muhammad. Guda biyu kuma suna cikin littafin Kuratul Qadam na Mashhur bin Hassan Alu Salman. Za ma ka samu wasu daga cikin wannan din a can din, amma dai wannan guda biyu su ne nasa. Wannan guda 11 kawai a babin misali ne. Amma idan za a kawo adadi malamai, idan zan kawo duk ilin da suka kawo, ina ji zan kawo sama da 70 a nan wurin a cikin takardun da na baku. Sai dai muraji da na kawo, in an koma references da ikon Allah za a samu ziyada ala zalika. Nasiha ta ƙarshe, na farko zuwa gare mu, mu matasa. Matasa ƴan uwa, mu ji tsoron Allah, mu riƙa fifita, mu sani time da Allah ya ba mu zai tambaye mu. Hadisi ya zo a cikin sunan na Imam At-Tirmidhi rahimahullah. Manzon Allah tsira da mishi sabara gare yake cewa la tazul qadama abdin yawmal qiyama hatta yus'ala an arba'in. Kafar bawa ba za ta yi motsi ba gobe kiyama sai an mar tambayoyi huɗu, answer all. Four questions, answer all. Daga cikin su an umrihi fi ma afna, rayuwarka a cikin me ka bata ta, minti bayan minti sai Allah ya tambaye ka, tambaye ni, ina muka bata minti ɗaya, ina muka bata awa ɗaya, ina muka bata kwana ɗaya. A wata riwaya kuma wa an shababihi fi ma abla, akan samartanmu, youthful age, daga 15 up to 40 years, za mu tsaya gaba ga Allah ya tambaye mu. Mafiya yawa an fi karar da wannan shekarun a harkar ƙwallon wa masu yin, don zai wahala haga mutum ya shahara bai kai 15 years ba, kuma in ya kai wajen 40 daga nan sai ne sai haƙura. To su ne shekaru masu tsada a musulunci, shekara 15 zuwa 40. Sai aka wautar da kai sai karar da su a wajen ihu, ko kuma ka buga can a bugo maka, ka je ka gagara bacci. Me dalili? An ci ku a ƙwallon kafa. A daidai time din an kashe ƴan uwanka musulmai mutum 100 a Palestine, ana bama bame a kansu. A daidai time din an kashe musulmai 50 a Iraki. Duk bai dame ka ba, amma kawai wani ya ɗauki fata ya buga tsakanin ƙarfe ta shiga, dalilin wannan baka yi bacci ba, ka manta da jinin ƴan uwanka. Me zai hana ka zama matashi irin Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu da fiyayyen halitta ya ce a koyi Qur'ani a wurinsa? Mai zai hana ka zama irinsa, dan uwa matashi? Mai zai hana ka zama irin Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu matashi da annabin Allah ya ce a'lamu ummati bil halal wal haram, yafi kowa sanin halal da haram a cikin wannan al'umma din? Me zai hana ɓangaren neman dukiya ka zama irin Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu da ya nemi dukiyar da da ikon Allah yake iya ba da a yanzu a naira ba zai gaza naira miliyan 80 da yake barwa in kai converting dinar din zuwa ga naira, yake bayarwa a lokaci da yana matashi, ko auren fari bai yi ba, yake musulunci wannan hidima din. Mai zai hana a ɓangaren neman ilimin zamani ka zama irin Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu da ya je koyi yaren Hebrew language in less than 15 days, kasa da kwana 15 ya koyo yaren, ya zo don yau musulunci hidima da shi? A ɓangaren gwagwarmaya, me zai hana ka zama irin Mus'ab bin Umair radiyallahu anhu, awwal sufara'il Islam? Wajibi ne matasa mu yi wa kanmu faɗa, lokaci iya da tsada. Kar mu yadda wani ya wautar da mu a ɓangaren sara suka, kar mu yadda wani ya wautar da mu a ɓangaren ɓata lokaci wajen buga ƙwallo ko kallon ƙwallo. Lokaci iya da tsada, mu dage mu amfana da shi. Waɗanda muke ga suka zama wani abu a duniya, ƙwallo suke yi? Tambayan ku nake, ƙwallo suke yi? Wanda ɗan ƙwallo ne amma duniyance ba a lahirance ba, wanda ɗan ƙwallo ne zama gwamna a Najeriya? Wanda ɗan ƙwallo ne zama shugaban ƙasa a duniya? Wato hatta a duniyancen ba ba a lahirancen ba. In kuɗi ne, wanda ake ga yafi kowa, the richest mutum a duniya, ɗan ƙwallo ne? Waye ake ga yafi kowa kuɗi a duniya? Bill Gates ake gani yafi kowa kuɗi a duniya. Ɗan ƙwallo ne? Yana aiki da memory ne, yana producing software, yana da engineers, computer software da ke producing. Ashe abu ne na ilimi. A kuɗin ba ɗan ƙwallon da ya zama shine a duniya. Alhali in ma kuɗin an samu wanda ya zaune kuɗin ma, to ai damuwa ta mu ba kuɗin ba, ta wace hanya aka same su.
Bangare na gaba, shugabanni, wajibi a ji tsoron Allah. Ministries da ake budewa, local governments da ake ɗaukan dukiyar talakawa, federal governments da ake ɗaukan dukiya mai yawa, har akan samu shekarun da wai football, sport da makamantansu sun samu budget da ya fi na education, sport ya samu budget da ya fi na agriculture, harkar noma, a ƙasar da babu inda ta je a duniya a harkar ƙwallo. Wai an gina, duba dukiyar da aka ware a stadium. Wace jami'a aka gina a Najeriya da wannan kuɗin da ya kai stadium da aka gina a shekarar da aka ware wannan kuɗin? A wannan shekarar education da agriculture in ka gwama sun samu budget da ya kai na sport? Ka je ka haɗa kuɗin da aka kashe, ka ga wai ilimi gaba ɗaya, jami'o'in Najeriya da kwalejoji da secondary schools da komai da komai da harkar noma, ba a kashe musu kuɗi da ya kai al'amarin kuɗin ƙwallon ƙafa ba. Kula ga wannan, wajibi ne masu mulki su san Allah zai tambaye su gobe kiyama. Ka'ida ta mai mulkin Allah ya bashi amanar mulki shine ya tabbatar da abi Allah, ya hana sabon Allah. Alladina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkari. Mai mulki ya dace ya hana ma a yi ne, ba ya daure wa yin gindi ba. Wajibi ne masu mulki su riƙa kiyaye irin waɗannan ababe din, su sani akwai priority a cikin dukiya. Dukiya da Allah ya ba su ta talakawa amana ne, kuma gobe kiyama su abin tambaya ne a kanta. Idan sun yi aiki da ita cikin abin da zai taimake su a duniya da lahira, sai su rabauta. In ba su yi wannan ba, za su iya zama abin azabtarwa. Allah ya kare daga wannan. Masu kallo, mu sani abin da idan muke gani za a tambaye mu. In ka ƙi musulmi akan wannan harkar, za ka yi bayani gobe kiyama. In ka so wani maƙiyin Allah akan wannan harka, za ka yi bayani gobe kiyama. Kowane ɗan adam ya san zai tsaya bayani akan ayyukansa gobe kiyama. Al'umma collectively, ba ɗanka ba ne, ɗan makwabcinka zai je ƙwallon ƙafa, yi ƙoƙarin hana shi. A matsayin dattawa anguwa, ya dace su riƙa tsaya su ga irin wannan abun ana hana su. Dalili, Shekul Islam rahimahullah cikin maganganun da yake yi, ya ce jin kiɗa da irin waɗannan wasanni na Allahu, ya ce su ne asalin wasila na dukkan nau'in sabon Allah, na zinace zace da makamantansu. Shi yasa za ka ga in za a je harkar ma da mata ake tafiya, kuma 'yan ƙwallon suna ba wa mata muhimmanci. Waɗannan ababai dukkaninsu dattawa da suke garuruwa, anguwanni, su riƙa sa ido, don yara daga ƙofar gida suke koya. Sai ka wuce ka yi sallah, ‘ya'yanka da ‘ya'yan makwabta suna sallah, suna buga ƙwallo, har ladan yana hayya ala sala, hayya ala fala na magariba, ba za su je su yi sallah ba, ko ba za ka musu magana ba. Ga hadisi a Bukhari, in ba ‘yanka ba ne, ‘ya'yan makwabcinka ne. Mai manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam cewa la yadkhulul jannata man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Duk wanda makwabcinsa bai amince daga sharrinsa ba, ba zai shiga aljanna ba. Akwai cin amana da ya wuce ba za ka tarbiyyanta da yayan makwabcinka ba? In shi ne kai ya ce bari, to wannan is different, wani abu ne daban. To amma ba ka yi yunkurin hana su ba. Daga nan yara suke fara koyon ƙwallo, tun daga gida suna yi har su dawo suna yi a ƙofar gida. Daga nan sai su fara fita dan bayan anguwarku suna buga a fegi, har sai ka ji wani ya shiga wani tim ɗin ƙwallon ƙafa. Daga nan ma sai ga mutum ya canja sunansa daga Abdullahi ko Abdurrahman zuwa Beckham ko Ronaldo. Daga nan zai ga sunansa ma ya ɓata da sunan 'yan ƙwallon yanzu ake kiransa ma gaba ɗaya. In ka je Saudiya za ka ga abun takaici na cin abun da ke damun mu yanzu a duniya. Idan ka je Saudiya, mafiya yawan matasa an yi nasara a kansu akan wannan, akan ƙwallo. Sai mutum ya ganka, min aina? Min Nigeria. Kana tunanin ya ganka a Maka ko Madina, zai tambaye ka halin musulunci a Najeriya. Sai ya ce maka, a ta'rif Okocha? A ta'rif Okocha? Akwai matashin da ya ɗauki a mota a Madina, ya ce a ta'rif Okocha? Ana ma araftuhu. A ta'rif Rashidi Yekini? Ce ma araftuhu. A ta'rif Amoka? Ce ana ma araftuhu. Anta min Nigeria? La ta'rif haula? Nace ban san su ba. Nace sai fara tambayar sa malaman sa, dai ce wallahi shi ba bai san su ba. Nace ka ji wauta. Nace raban a Madina yake taksi, rabanka da sallah a harami tun yaushe? Yace ya kai shekara 3 a harami bai je yayi sallah ba.
Amma tambayar da yake kenan. Akwai wani ɗan ƙwallo, Alhaji, ana ce masa Zizi, ina ji za ku san shi. Da kaftin ne na Gombe United wajen shekara 10, shi yake ɗaura kambo na kaftin. Sai bar harkan ƙwallo da ikon Allah, amini na ne saboda kusanci, sai watsar da harkan ƙwallo ɗin. Bayan ya watsar, gabanin nan ya je Saudiya aikin hajji, ya watsar da harkar. Ya je Saudiya, sai wani bayan an yi khutuba a harami har ana ta ɗan kuka saboda irin yadda ta ratsa jikin mutane kan abin da ke faruwa a wasu wurare a duniya. Sai wani a wurin ana idar da sallah sai taɓa wani mutum, ce min ane ce min Nigeria. Sai ya ce masa, a ta'arifu Amokachi? Sai malami ya ce shi bai san shi ba. Sai shi Alhaji Ibrahim ɗin wanda ake ce masa Zizi a da, sai ya tambaye shi me yake nufi, ya ce wa ya san Amokachi? Sai shi ya ce ya san shi, ai masu taɓa yin ƙwallo lokacin da yake yi. Wannan balarabin sai shi malam ya gaya masa cewa shi wancan ya ce ya san shi, ya san yi ƙwallo. Sai zo gaban sai riƙe shi, sai la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, haza ya arifu Amokachi, Allah, wai yau ya ga wanda ya san Amokachi har ya ƙwallo da shi, haka yake da hannu, Allah. Wallahi bai ce bai bar shi ba sanda ya kai shi har ɗakin uwarsa. Shi wannan ɗan Saudiya sanda ya kai shi har ɗakin uwarsa, ya je ya gaya mata ga wanda ya san Amokachi, ya san shi, ya san shi. Allah wajen naka ya lalace. Yanzu sai ka je ka samu matashi a Saudiya ka ce ka san Sheikh Usaimin, wallahi sai ka ji wani bai san shi ba. Ka san Sheikh Bin Baz, za ka samu wanda bai san shi ba. Sai ka kira duk malaman harami da suke tarin bai san su ba. Amma wallahi kana gama sai tambaye ka, a ta'arifu Okocha? A ta'arifu Okocha? Okocha. Mai ƙoƙarin da na taɓa gabawa da shi shine ya ce, a ta'arifu Rashidi Yekini? Na ce ana ma araftu. A ta'arifu Okocha? In ce la. In ce me yasa kake son su? A ana uhibbu Amokachi, Rashidi Yekini. Ai muslim, huwa muslim, ana uhibbuhu fillah. Nace duk malaman duniya da suke yi wa bautan Allah, duk mahaddata Qur'ani da imaman harami, babu wanda kake so don Allah sai dan ƙwallo? Duk duniya baka ga wanda kace mu wanda kake so don Allah sai shi? Wa muslim, wa muslim, huwa mu'min, wallah, wallah mu'min. Wato idan ka zo daga Najeriya, su tambayar kenan. Wannan yake bayyana ma irin barnar da ake, ba abun dariya ba ne, mun kama hanya ce ta lalacewa, hatsari ne. A daidai time da yake mu tunkari kalubalen da ke tunkarar mu a duniya na ilimin addini, na ilimin zamani, na isti'idadi da komai da komai, a daidai lokacin musulmi da yake biladul haramain yake Allah ya ga wanda ya san Okocha, ya ga wanda ya san Amokachi, yake daga hannu yake godiya ga Allah, ya ɗauki mutum ya kai wajen uwarsa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu ta'ala alam. Hadha huwa ma indi, billahi tawfiq. Idan Allah ya kai mu ranar Juma'a, akwai muhadara ta daban musamman insha Allah, zuman sallah a garin Alƙaleri in muna raye, tsakanin magariba da isha.
Assalamu alaikum wa jama'atul musulmi.
Wa alaikum assalam.
Da farko akwai neman taimakon sanya wannan program. Wani ne ya rubuto ya ce wai ana ƙwallon kafa a Saudiya, wai ma mai malam zai ce akan wannan? Wasu suna kafa hujja ce da haka a wajen halarcinsa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gabanin karanta ko amsa wannan tambaya, taimako da ake nema sai mu taimaka fi sabilillahi, wanda ya taimaka Allah saka masa mafi alkhairin sakamako. Na biyu, gabanin zauna ana akwai dan uwa da ya nemi addu'a a wajen yan uwa, Ustaz Umar, na ya je shi Jami'atul Islamiyya muqabala, wato neman admission interview kenan. Yana neman addu'a hannun yan uwa su taimaka masa da addu'a, Allah ya tabbatar masa da alkhairin admission da yake nema. Sai a masa addu'o'i. Wannan haka muke buƙatar mu ji matasa suna tafiya karatu na addini da duk abin da zai taimaki al'umma, wanda bil haƙiƙa labarin ya faranta min rai. Ina roƙon ku da Allah kowa ya taimaka da addu'a da tsarkakakkiyar niyya, Allah ya bashi nasara cikin wannan admission da yake nema, da kuma sauran ƴan uwa da suke nema gaba ɗaya. Na biyu, zuman sallah da na kira, in shirin ya yi na manta ba juma'a ba ne, Asabar za a yi insha Allah tsakanin magariba da isha a can. In Allah ya sa ƴan uwa da suke shirya a can sun kammala, idan sun kammala za su sanar ko da a rediyo, in akwai mai bukatan zuwa zai iya zuwa insha Allah ta'ala. Ranar Asabar ne bainal maghrib wal isha. Na uku, wannan tace malam da fatan malam ya shiga goman ƙarshe lafiya, Allah ya sa haka, amin. Wata yar uwa musulma ce Allah ya jarabe ta da rashin lafiya wanda ya shafi jinnu, take neman malam ya taya ta addu'a.
Kuma ya gaya wa sauran 'yan uwa musulmai su ta da addu'a Allah ya ba su lafiya tare da sauran musulmai, amin summa amin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baya ga wannan maganar da dan uwa ya tambaya akai cewa a Saudiya ana, ina ji kafin ya faɗa na faɗi yadda suka shiga cikin harkar ƙwallon, kuma nake bayyana jimami akai. Na biyu, ba mu da nassi ɗaya a shari'a, a Qur'ani ko hadisi, ya ce duk abin da aka yi a ƙasar Saudiya shi ya zama addini. Za su iya daidai, za su iya yin kuskure. Kuma ko a nan ɗin zai je zai wahala ka je ga cikin Makka ko Madina nan ake yi. Za ka bi irin su Riyadh ne, su Jidda, su Dammam da makamantansu, a nan aka fi irin wannan harkoki na kashe wa ƙwallo kuɗi da makamantansu. Kuma idan ka ce duk abin da aka yi a Saudiya shine ibada, ba ka ga ana shan taba a can kace kacen ka ba zuwa? Za a ga dare da rana, akwai wanda ma a gindin harami suke shan taba din. A gindin harami mutum zai kunna taba yana sha, sai kun ƙwace da ƙarfi ku kashe. Shikenan sai zama addini, sai zama shan taba gindin harami addini ne. Shekara 2 da suka wuce akwai balarabin da aka kama shi a gidajen 'yan Najeriya ya je zina da wata. Har aka kama shi aka fafasa masa jiki, 'yan jihar Bauchi suka masa duka a wurin. Sai ya zama yanzu kenan tun da ya yi a Madina sai ya zama yin zina yanzu addini ne? Ba addini ba ne. Abin da aka yi a wuri in ya dace da shari'a sai a yi fatan alkhairi, in ya saba sai mu bi shari'a. Wallahu ta'ala alam.
Tambaya na ƙarshe, kamar yadda malam yake bayani, shine na ya ce wani ne yake da ɗan uwa sun fita yin ƙwallo, suka yi hatsari ya faɗi ya mutu, kuma wai zai shin ya halatta ya masa addu'a bayan ya mutu?
Eh, a shari'a ban ga abin da zai hana a masa addu'a ba. In ka ce Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, babu laifi a ciki. Ai ƙwallo ba da sa ya bar musulunci ba. Tsanani kawai a ce laifi ne, haramun ne, kamar yadda muka bayyana cikin fatawar malam. So haka dan ya mutu akai ba zai hana a masa addu'a Allah ya gafarta masa ba, ba zai hana addu'an Allah ya ji kansa ba, ba zai hana a mar sallah ba, ba zai hana a kai shi makabarta na musulmai ba. Duk wannan ba zai hana ba. Za a iya masa addu'a da sallah yadda ake wa kowane musulmi, in dai ƙwallon kawai yake, ba wai kafirci yake ba, musulmi ne. Matukar musulmi ne za a masa duk ababen da ake wa musulmai, insha Allah ta'ala babu damuwa. Wallahu ta'ala a'lam. Tambayoyin sun ƙare ba? Ni ne na yi ƙwallo, na sha faɗuwa, ina kujewa, yanzu ina da tabo a gwiwoyi na, na kafa da hannu, amma yanzu na tuba na bari. To malam, me hukuncin tabo bin ranar lahira? Insha Allah ta'ala muna fatan Allah ya yafe, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan. Ai mutum ya tuba Allah zai yafe masa. In an ce taban ƙwallo za ka kama da shaya nan, wanda za su sha labarin kaɗan ne. Masu shan kaɗan ne ai. A ce mutum bai da tabo nan na yarinta, ɗan ƙwallon nan ina. Muna zaman tsangaya, akwai araman da ya karantar da mu a ɗaya daga cikin tsangaya da na zuwa, sunansa Aran Masale. Aka samu wani shaƙiyin ɗalibi sai buɗe tim ɗin ƙwallo, sunansa Aran Masale Babes, wai tim ɗin kenan. Yana haddan Ƙur'ani, da ya zo kuliya ayyuhal kafirun kuliya, shekararsa ɗai ɗai sanda shekara 7 a kuliya bai wuce ta ba. Har aka samar sunan, an kira sunan sai a ce kuliya. Kamar yanzu misali a ce sunansa, ba zan kira sunan ba, sai a ce Muhammadu, sai a ce Muhammadu kuliya. Duk shekara, duk wata 3 za a wanke allon a maimaita kuliya. Shekara 1 ko 2 allon in ya tsage a sayo sabo a sake mai da kuliya, sai zama sunansa kuliya ne ma gaba ɗaya shi. Duk harkar duk ƴan ƙwallo, ƴan almajiran shi yake ɗiban su ya kai su ƙwallon ƙafa, ya buɗe tim da sunan malamin. Sai ana zaune a tsanga sai kalli malam ya ce, "Kana da tim kai baka san kana da shi ba, kana da babban tim na ƙwallon ƙafa da ake ji da kai." To yana kallon sa daga nesa yana faɗa. Malam, menene hukuncin wanda mahaifinsa ya mutu ya bar masa gida ya sa ƴan ƙwallo suna kallo a ciki, suna irin sa gidan ƙwallo kenan ana biya a shiga? Bil hakika wannan cikin magana mafi inganci bai halatta ba. Malam Usaimin rahimahullah yana kafa hujjan wannan na cewa wala ta'awanu alal ismi wal udwan, ya ce duk abin da aka ce ba a shar'anta a shari'a ba daidai ba ne, to kar ka taimaka. Da wannan aya yake kafa hujja, ya ce duk abin da ka yadda ba daidai ba ne, to kar ka yadda kai partaking a cikin.